Shi sha'anin tsaro, kowane jiha yana da nasu salon. Kowane jiha da kika tafi suna da nasu irin wani irin rashin tsaro suke da shi, wani irin damuwa suke da shi. To kuma kowanne yana ɗauka, da wuya a ce za a ɗauki na wani jiha a ce za a yi koyi da shi a wani jiha. Saboda waƴansu jihohin suna da mutane ne masu kidnapping. Waƴansu jihohin suna da armed robbers ne da suke tsayawa masu fashi a hanya. Waƴansu rikici ne tsakanin masu aikin gona da masu kiwo. Waƴansu so ga sunan dai za ki samu daban daban daban. To saboda haka mu da muka zo jihar Nasarawa, na farko mun samu babban damuwan da muka fara samu shine a jihar Benue suna da doka na hana kiwo ba tare da mutum yana da inda ya kange don kiwon ba. To saboda haka mun zo mun samu damuwa sosai a wannan a jihar Nasarawa. Fulanin da suka gudo daga jihar Benue sun zo suna faɗa da yawancin waƴansu mutane a nan jihar Nasarawa. Tun ma idan mutanen suka gansu kamar yare ne da suka fi ƙarfi a jihar Benue, sai su ce to za su rama abubuwan da aka musu a jihar Benue. So mun zo mun samu wannan damuwa. To wannan inda muka samu muka warware damuwan, mun zauna tsakanina da shi gwamnan Benue da kuma manyan sarakunanmu da manyan masu maganan addini na Kirista da na Musulmai. To shugabanninmu na addini da su kansu 'yan siyasanmu da sauransu. To haka aka zauna aka dinga shawarwari. Bisa ga shawarwarin da aka yi da kuma matakai da aka ɗauka, Allah ya taimake mu muka yi maganin wannan.
To a Najeriya gaba ɗaya ana fuskantar matsin tattalin arziki a daidai wannan lokacin. Shin ko akwai wani hanya da kuke bi domin ku ga cewa kun rage wa al'ummar jihar Nasarawa raɗaɗin da ake fama da shi na matsin tattalin arziki?
Eh, akwai hanyoyi da dama. Mu jihar Nasarawa dama kuma ina ganin kila muna ɗaya daga cikin jiha ɗaya ko biyu ko uku a jihar Najeriya baki ɗaya da muka yi wani koyi da gwamnatin tarayya. Gwamnatin tarayya tana da wani irin kuɗi da take bayarwa da ake kira cash transfer. So za ta ɗauki mutane ne tana ba su, mutane gajiyayyu, ana ba su 10,000 10,000 bayan kowane wata 2. To saboda haka mu jihar Nasarawa da muka zo sai muka yi koyi da wannan. To saboda haka bayan an yi na gwamnatin tarayya sai mu sake zaɓen namu mu yi. So mun yi wannan na shekara 2.5. Muka ƙara wannan, yanzu mun sake yi, mun ƙara kuma yawancin mutanen, yanzu mutane 6,000 a jihar Nasarawa. To ko da yaushe ana ba su wannan kuɗin. Bayan wannan akwai mutane wanda suka bar aiki ba a biya su gratuity ɗinsu ba a jihar Nasarawa. To muka zo muka duba, mun samu wayanda tun ran da aka kafa jihar Nasarawa a shekarar 1996 har zuwa lokacin da muka zo, har satin da ya wuce ɗin nan, akwai wanda suka ƙare aikinsu da yawa ba a biya su kuɗinsu ba. To saboda haka yanzu mun zo mun tara su wayannan gaba ɗaya, muka yi lissafin kuɗinsu wanda suka ƙare daga wannan har zuwa shekarar 2010, shekara wajen 14 ko 15 kenan, yanzu duka mun bibbiya su kuɗinsu. To an yi wannan ne saboda a rage musu wannan raɗaɗin. To bayan wannan, irin abinci ɗin nan da ake saya a bayar, tun da gwamnatin tarayya ta ba mu naira biliyan 2 na bashi da aka ba kowane jiha. To mutanenmu sun riga sun saba da wannan. To yanzu mun kashe kuɗi ya kusan biliyan 6 a kan abin, saboda kusan kowane ɗan lokaci kaɗan sai mu saya ko kuma mu sayi taki da tsada mu sayar wa mutane da sauƙi da sauransu. Aikin da muke ta yi kenan. To saboda haka muna taimakawa mutane ta irin waɗannan hanyoyin. To akwai dai hanyoyi da dama wanda akan tallafa wa mutane saboda su samu sauƙin raɗaɗin wannan abin da ake ciki.
A baya mun taɓo harkar tsaro inda ka haɗa da jihar Benue. Ko akwai wani hanya da kuka bi domin kawo ƙarshen rikici tsakanin manoma da makiyaya a jihar Nasarawa?
Eh, to na farko dai shine su fahimci junansu. So yanzu kowannensu mun haɗa su, muka tabbatar kowa ya san ga iyakan nashi. Yanzu ɗaya daga cikin wani babban abu da muka yi ma don mu raba wannan shine gwamnatin tarayya tare da gwamnatin bankin duniya na World Bank sun zo da wani shiri da suke kiran shi National NLTP, National Livestock Transformation Plan. Mu jihar Nasarawa mu muka fara yi.
Da aka zo aka fara yi, sai muka ce to mu muna da waje wanda za a fara. Sai muka yi amfani da wannan daman da muka ce muna da shi, aka zo aka buɗe. To ma'anan wannan wajen shine Bafillatani zai iya kawo shanun shi zai sa a wajen. An riga an shuka ciyawa a abincin shanu wanda ma ya fi wanda za su rinka bi kawai a titi suna sha. An yi rijiyoyi na ruwa wanda za su rinka shan ruwa a wajen. Bayan wannan za a yi, ba mu riga mun ƙarasa wayannan sauran ba, za a gina makaranta saboda 'ya'yansu su Fulanin su rinka zuwa makaranta. Za a kuma gina ko police station ko wani abu saboda su ma su samu security. To shine wannan gwamnatin, Bankin Duniya ne ta zo da wannan abin nan tare da gwamnatin tarayya. Sai gwamnatin jihar Nasarawa ita kuma ta sa jarin ta ciki, ta ce tana so a fara da ita. To mun fara wannan, to amma an yi ta samun damuwa domin ba yawancin jihohi ba su yarda da wannan suna son shi ba. To saboda haka abin bai yi tasiri ba sosai a Najeriya. Amma mu jihar Nasarawa yana ɗaya daga cikin abubuwan da muka yi don mu raba irin wannan dai rikici kullum tsakanin masu manoma da masu kiwo.
Manoma da makiyaya.